Yayin shekarar 2019 ta shuɗe, an shiga sabon shekarar 2020. Masu ruwa da tsaki da manyan jarumai da sauransu a masana'antar Kannywood sun tofa albarkacin bakinsu ganin yadda masana'antar Kannywood ta taka rawar gani a shekarar 2019. A cewar shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Ismail Na'abba Afakallahu, an samu ci gaba a masana'antar Kannywood a 2019. Ya ce an samar da database ga dukkan masu ruwa da tsaki a harkar fim. Bayan ga haka, a 2019 ne muka yaye ɗalibai da muka horar da su. A 2019 ne muka samar da kwamitin wanda zai inganta kasuwancin fina-finai. A 2019 nan ne muka gabatar da Board Award wanda aka yi tsakanin 'yan kudu da arewa, ta yadda zai bunƙasa sana'ar, ta yadda zai janyo ra'ayin mutane domin su saka hannun jarinsu a masana'antar. Sai dai kuma ficacciyar jaruma wadda tauraruwanta ke kan gaba wurin haskawa a duniya cikin jaruman masana'antar Kannywood, kuma producer ce a masana'antar Kannywood, Rahama Sadau, kai tsaye gaskiya babu ci gaba a masana'antar fim a wannan lokacin da muke ciki. Saboda idan ka duba gaba ɗaya, idan producer ya yi fim, a wuri ɗaya yake sai da fim ɗinsa, siniman Kano. Muna da jihohi 19 a arewaci, kuma dukkansu suna kallon fim. A wani lissafin da aka yi, an fi kallon fina-finan Hausa fiye da na kudu. Amma wannan kasuwancin da ta lalace, sinima kawai ake iya kallon fim. Ta ci gaba da cewa ya kamata a samu sinimu biyar a garuruwan da aka san suna kallon fina-finan Hausa. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi.